بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana komawa mu littafin mu na Sahihul Bukhari lami lafiya. Ina ga yau za mu yi darasi na 26, don a darasi na 25 muka tsaya. Sannan yau ina ga muna 15 ko 16 na Rabi'u Nithani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wato wanda ya daidai da 18 ga watan 10 2024. Allah ya samu wanye lafiya. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Wudu'i, amma ina son in gwada in gani wa zai gaya mana inda muka tsaya, ko kuma mu canja littafi. A nan zan gane, tunda wata uku ba mu yi ba, nan zan gane ina muka tashi, ina za mu tashi, in gane idan har mun tabbatar in ana muraja a gida. A nan za mu tashi? Ba nan ba. Ko in tuno mana da wani abu a hadisin da muka tsaya can ƙarshe, hadisin da ke nuna fa nazartu ila khatimin nubuwati bayna katafihi mithlu dhirril hajalati. Hadisin da wani ya duba tabon annabtaka a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana na hana ce mana kaman zanen ɗaki, irin zanen da ake zanawa a ɗaki na adon nan. Kun tuno? Ba ku tuno ba. To anan ne muka tsaya. Za mu tashi da babun man mammada wastan shaka min garfatil wahida, anan za mu tashi. Za mu tashi a babi na 41 zuwa 43, sannan hadisi na 191 za mu tashi a kansa. Allah ya samu wani lafiya. حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد أنه أفرغ من الإناء على يديه فغسلها، ثم غسل أو مضمض واستنشق من كفة واحدة، ففعل ذلك ثلاثا، فغسل وجهه ثلاثا، ثم غسل يديه إلى المرفقين مرتين مرتين، ومسح برأسه ما أقبل وأدبر، وغسل رجليه إلى الكعبين، ثم قال: هكذا وضوء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Babi da ke magana akan wanda ya kurkuri baki da ya sheƙi ruwa amma daga kamfata ɗaya. Misali, idan ka zo alwala sai ka kamfati ruwa haka ka sa a baki, sannan sai ka abun nan, sai ka sheƙi ruwa da shi. Duk wannan babu laifi a kansa. Akwai inda malamai suke kiransa sittin min wahidin, abu ɗaya zai abu shida da shi. Idan ka kamfaci ruwa ka sa a baki, ka face sau uku, ka wanke fuskanka da shi, duk akwai inda aka ambaci irin wannan. To duka wannan babu laifi a kansa. To nan zai nuna mana wanda ya yi haka, wato kurkuren baki sannan da shekarwa daga kamfata ruwa ɗaya. Shine ce haddathana Musaddad qala, yace haddathana Khalid ibn Abdullahi qala, yace haddathana Amr ibn Yahya an abihi, daga babansa, an Abdullah ibn Zaidin, daga Abdullah ibn Zaidin. Amma asalin ruwayan da ta zo, Abdullah ibn Zaidin an tambaye shi ya nuna musu ya Annabi yake alwala. Asalin ruwayan yadda yake kenan, amma nan ya kawo mana saboda mu fahimci ga abun da ake bukata ne. Don aka ce Abdullah ibn Zaidin ya nuna mana ya Annabi yake alwala, to wannan kuma da ya zo akwai maganan kurkuren bakin da saura, shi yasa aka kawo wannan ɗin. Abdullah ibn Zaidi an naucewa shi Abdullah ibn Zaidi afraga min al-ina'i, kaga ya nuna mana A sai an tambaye shi annabi yake alwala ne. Ina fata na fahimta ko? Tunda ya ce Abdullahi ibn Zaid annahu cewa Abdullahi ibn Zaid afraga min al-ina'i, ya zuba ruwa ne a hannunsa din daga wannan kogon, ala yadayhi, akan hannayensa. Kaga ya nuna kenan a sai tambaya aka masa. Fagasalahu ma, sai ya wanke su. Yanzu kowa ya duba hadisi na zai nuna mana yadda ake alwala. A sai an zo ana alwala, zuba ruwa ake a hannu sai a wanke shi. Sun gasala, sannan sai ya wanke. Aw ko kuma ya kurkuri baki, wastan shaka, sannan sai ya sheki ruwa min kaffatin wahida, daga kamfada ɗaya. Ma'ana da ya ɗibi ruwan hakan, to da ruwan ɗin ya kurkuri baki sannan ya sheki ruwan kuma. Abin da zai nuna mana farko, ruwa na farko wanke hannunsa ya yi da shi. A na biyun da ya zo ya ɗiba shine kamfata ɗayan da ya yi, ya kurkuri baki sannan kuma ya face da shi. Ina fata na fahimta. Dama shine mahallu shaɗ abin da ake buƙata. Ya ce fa fa'ala zalika, ya aikata kana salasan sau uku. Ma'ana daga kamfata ɗaya ya yi aiki uku da shi. Fangasala, sai ya wanke wacce hu fiskansa salasan sau uku. Sun fangasala, sannan ya wanke ya dai hannayensa ilal mirfaqaini, zuwa ga goyon hannu, marataini marataini, sau bibbiyu sau bibbiyu. Kaga nan kuma ya nuna mana dama babin alwala kashi uku ne. Kana da dama ka wanke gaban kan nan sau ɗaya, kana da dama ka wanke sau biyu, kana da dama ka wanke sau uku, duka da duka ya zo a sunna. Amma ana duba yanayin jiki ne. Idan jikin mutum mai laushi ne, ko ɗaya kai ya wadatar. Amma abin da ake ba da ka tabbatar lallai babu lama. In dai babu lama to babu laifi. To ko kuma ka yi sau biyu ko kuma sai ka yi sau uku. Wa masaha birasi, sannan ya shafi kansa, ma akbala wa akbara, hakan nan ya fuskantar gaban goshi sannan kuma ya mai da ta baya. Ma'ana da ya kawo ka sai ya mai da shi haka, to bai mayar a nan ba. Akwai ruwan da ya zo idan kai haka kuma kana iya mayarwa haka. To duka wannan babu laifi. Aka nuna mana za ka iya ka yi shafa kanka sau ɗaya ya wadarka, da dama ka yi haka sannan ka sake mara, duka wannan babu laifi a kansa. Duka kuma za mu duba. Sannan wanga sala ya wanke rijilaihi, kafafuwansa, ilal ka'baini, zuwa ga guwan, wato guwan sawunsa, idon sawun nan. To nan ma da ya wanke kafa bai wuce nan ba, amma za ka samu hadisai da suka wuce idon sawu ma, duka wannan babu laifi. Sun makala, sannan ya ce haka za hakan nan alwallan annabi sallallahu alaihi wasallam, hakan alwallansa yake yi. To kaga wannan ya nuna mana alwallan cikakke yadda ake alwala. Amma abin da ake buƙata mu fahimta nan, in ka ɗibi ruwa ɗaya babu laifi ka sa a baki sannan ka face da shi, duk wannan babu laifi a kansa. Babu masir rasi marratan, babi da ke magana akan shafan kai sau ɗaya. Kaga kamar yadda muka yi bayani kenan a kansa. Jama'a, kamar kullum muna magana, ita addini mai sauƙi ne, wallahi mai sauƙi ne. Annabi haka ya faɗa, ce inna dina yusrun, ita addini tana da sauƙi. Yanzu wani idan ka shafi kanka sau ɗaya baka yi biyu ba matsala ce, jake gani kamar ko akwai laifi. To kowanne addini ya sauƙaƙa. Ita addini ba ta zo don ta kuntata mutane ba, a'a, ita sauƙi ne kawai. Qa'idatu shari'ati taysir fi kulli amri nabahu ta'sir. Qa'ida addini wallahi duk wani abun da ka zamanto akwai tsanani a kansa, to zaka samu addini kuma ta sauƙaƙe a kansa, saboda ba a kawo don a wahalar da mu ba. To shi yasa yake nuna mana kowane babi ana abu kaza ne, ana abu kaza. In kai uku babu laifi, wanda ya so biyu babu laifi, wanda ya so uku ma babu laifi. To shine daɗin karatu kenan fa. Amma duk sanda idan ana zaune ba a karatu, to idan kaga mutum yayi ɗaya zaka ga laifinsa, cewa ne kuma an fara sabon alwala, sau ɗaya kawai ake shafan kai. To ka gani kenan. To babin shafan kai sau ɗaya. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه قال شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Kun ga hadisi ta ƙara fitowa ko? Still hadisi na bayan ne ake sake ana nuna mana kamar yadda na gaya mana ɗazu. Fada'a bi taurin min ma'in fatawadda lahum fakafa ala yadayhi fagasalahuma thalathan thumma adkhala yadahu fil ina'i famadmada wastanthaka wastanthara thalathan bi thalathin garfatin min ma'in ثم أدخل يده في الإناء فغسل وجهه ثلاثا ثم أدخل يده في الإناء فغسل يديه إلى المرفقين مرتين مرتين ثم أدخل يده في الإناء فمسح برأسه فأقبل بيديه وأدبر بهما.
Thumma adkhala yadahu fi ina'i fangasala rijlaihi. Wa haddathana Musa qala haddathana Wuhayb qala masaha rasahu. حدثنا سهيل بن حرب قال يتي حدثنا وهيب قال يتي حدثنا عمرو بن يحيى يتي أنا به daga babansa Yahya قال يتي shahidtu Amr ibn Abi Hasan, na hadirci ko kuma na je, don shahidtu abu guda biyu ne, ko gani da ido aka kiranta shahada, ma'ana na ga ido na da ido na, ai sai ka je, in baka je ba za ka gani. To sai kullum muke faɗa ko wasu kalmomin nan sukan iya canja ma'ana akan yadda ka san su. Aka yi shahadtu na ga abu ido da ido na gani, to sai ka to ai baka je ba za ka gani ba, ko baka ba ne? Yanzu a nan ɗin nan kana da maka ya fasara guda biyu. Shahadtu na je wajen Amr Abi Hasan, sannan sa'ala ya tambaya Abdullahi ibn Zaidi, ko kuma na ga idona da idona, na gani da idona Amr ibn Abi Hasan ya tambaya Abdullahi ibn Zaidi, kaga duka ya fita. Ma'ana na ga da idona, wa na ga da idona, na ga Amr ibn Abi Hasan da na gan shi, sa'ala ya tambaya Abdullahi ibn Zaidi game da alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma na halirci wajen Amr ibn Abi Hasan ya tambaya Abdullahi ibn Zaidi game da alwala Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duka ba ya fita ba. To duk abin da ka yanto shahada asalin ganin ido ne, sannan kuma ganin ido ba zai ba sai ka je gun. To don haka kana da dama ka yi fasara din yadda ka dama, ina fata ana ganewa ko. To kana da dama ka ce ka halirci ko na ga da ido na an tambayewa, duka wannan baka yi laifi ba, amma a ka'ida ta siyaqul kalam kenan. Idan ba ku manta ba, fakan malan nasu ila man lahu malun, kaga duk abu mala mala ne, amma ka fasara daban-daban. Mutane sun karkata zuwa wanda suke da dukiya, wa qad jarautu ila man lahu jawrin, kaga duka fasara abu ɗaya ne. To amma kowane abu yana da abun da yake ishara a kansa. Yace mun tambaye shi game da alwala Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa da'a bi taurin, sai gida kawo masa akushi. Taurin asalin akushi ne wanda aka yin sa da duwatsu. Duk inda aka samu tau, to wanda aka yi amma da duwatsu ake, don ana yin akushi da dutse, ana yin sa da dalma, sannan kuma suna yin sa da itace ma. To sannan kowanne da sunansa. A wata ruwa bi taurin asfar, da akushi ne amma na dalma, kaga nan kuma ya fita. To kowanne abu da abun nan, ko kuma bi mikdabin, mikdabin kuma shi ma akushi ne amma na itace. Wato Larabawa kowane abu suna bashi haƙƙinsa, ina fata na ganewa. To don haka wannan shine kenan. In tire ne, a tire nan na roba ne, a tire nan na ƙarfe ne, ina fata an fahimta ko. To wannan kenan. Amma idan suka kawo maka bi taurin direct akushi amma na ƙasa ake nufi, min ma'in, wato a cike da ruwa. Fatawadda lahum, sai ya musu alwala. Shi Abdullahi ibn Zaid zai koya musu kenan. A sai kenan jama'a babu laifi mu taru yau mu ce to yau jama'a ku zo mu koya muku alwala irin yadda Annabi yake alwala. Wani wani zai ce kai, amma akwai renin waye fa, alwalan ma sai an tara mu an nuna mana. Ka duba fa, babu wasa akan lamarin addini fa. Sabai su duk abin da ya shige musu duk wallahi suke yi, yi suke yi. Ku duba lokacin Albani mariga Allah ji kansa da rama, ku duba hatta sallah ba koya musu masallaci yake ba, hatta tsayon sau yana koya musu. Saboda wani lokaci muna kurakure da yawa, to babu laifi yanzu da wani alwala in za a yadda ake yi, wallahi da yawa sai an gyara musu alwala wallahi da yawa ana ganin kamar abun wasa. To don haka su ba sa raina abu na ibada komai gangancinsa. To don haka to shine fatawaddalam, sai musu alwala zai nuna musu. Fa kafa'a, sai ya karkatar. Kaga da kafa'a karkatarwa ne shi ma. To kaga an ce mala shi ma karkatarwa ne, afada shi ma karkatarwa ne. Ba mun karanta hadisi da ya gabata ba, fa afada wa nasab, duk wanda ya karkata a gare su, ko kun manta? To kaga kenan wato shi Larabci suna da wasu abubuwa, kowane kalma yana da inda ya kamata aje shi. To don haka yanzu ɗin nan fa kafa'a ala yadaihi, ya karkatar da wannan kwanon ya zuba ruwa akan hannayensa. Fangasalahuma, sai ya wanke su salasan to uku. Summa adkhala yadahu, sannan sai ya shigar da hannunsa fil ina, a cikin kokon din ya shigar da hannunsa. Fa madmada, ya kurkuri baki, wastan shaka, ya sheki ruwa, sannan sai ya face salasan bi salasin garfati min ma'i. Kaga nan kuma wato uku da uku da kamfata ruwa ma uku, kowanne da ruwansa. E, wancan kuma jini ya rawaito wannan hadisin, amma kaga abu da aka kawo. Kaga ne Duk wani yanayin alwala da annabi yake ya nuna ka duka ya san su. Yayi wa wa'ancan daban, wannan su kuma ya musu daban. Kaga babu laifi kenan. To shi yasa muka ce malan suka ce ziyadatu siqati anhu tuqbalu ilam tamara al-afdalu. Kullum muna karanta wannan. Idan ƙarin amintattu a hadisi ya zo, to muddi idan bai kore wata ruwayan wanda suka fi so, babu laifi ana amfani da wannan ruwayan. Yanzu idan ka duba can kaga ɗaya ne, kuma hadisin ɗaya ne, amma kaga an samu ƙari a nan. To ba za ka ce yaya annabi maganarsa yana canjawa, babu. Shi yasa Ibnu Qutayba ya rubuta littafi da aka kiransa Mithlu Athar, aka rubuta shi da irin wannan. Muka ce wasu suke ɓadda mutane, a ce annabin ku yau ya faɗi magana a nan, gobe kuma sai ya canja ta. Ba haka ba ne. Abin da zaka gane, ya ce addinin yana da sauƙi ne. Kai in ba za ka kai uku ba sai ka yi ɗaya. Shine fa da muka fahimta kenan. In ba za ka iya ba ka yi ɗaya, in za ka iya ka yi biyu, ka yi uku, shine fa. To wani lokaci duk ka'idan da baka gane ba akwai matsala a kansa. Shi yasa addini ba a sauri a lamari. Duk abin da baka gane ba to ka nemi a ganar da kai. Ina fata na fahimta. Ha, to da ya kawo ya ce a cikin littafin ya ce rana da wata za su shiga wuta. Wani laifi suka yi a littafin? Hadisi kuma karara. To sai a ce annabin ku na mu ba mu ga littafin sukutun wani Ibnu ya rubuta ya ce da shi ake ɓadda mutane, da yanzu ma ana ɓadda mu da irin wa'annan. A ce yau annabi gashi gashi gashi. To shi yasa dalil da yasa ya nuna mana a nan asalin ka samu ka'ida na mustalahat da ka'ida na usulul fiqh, nan ne zaka gano abubuwa. To a taƙaice wajen ɓangare na fuqaha da ɓangaren muhaddithun, ƙari ne wanda babu laifi a kansa. Kama hadisi innamal a'malu binniyati, mutum ɗaya ya ruwaito amma ruwayan daban-daban. Innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati, awi imra'atin yatajawwazuha, awi imra'atin yankihuha, awi imra'atin yatabawa. Kaga duk hadisi ɗaya ne fa, amma ku duba lafuza ya zo daban-daban daban-daban kusan kala uku, duka babu laifi a kansu. Saboda me? Saboda kowa da yanda ya ruwaito, ko ka ruwaito da lafazi ko ka ruwaito da ma'ana, duka wannan babu laifi a kansa. Jama'a an fahimta ko? To hadisin da muka karanta na baya da ya nuna mana ɗaya da wanda yake uku uku, duka babu laifi a kansa. Yanayin abun da zaka iya, in zaka iya kyautata alwalanka da ɗaya, ka yi ɗayan. In ba za ka iya sai to ka kai ukun ɗin. Jama'a kuna tare da ni ko? To thumma adkhala yadahu, sannan ya shigar da hannunsa fil ina cikin wannan kogon, fa gasala wajhahu salasan, ya wanke fiskansa sau uku. Thumma adkhala yadahu, sannan ya shigar da hannunsa fil ina'i fa gasala yadayhi ila mirfaqaini maratayn maratayn, sau bibbiyu sau bibbiyu. Kaga can yayi uku, nan kuma yayi bibbiyu bibbiyu, duka wannan babu laifi. Thumma adkhala yadahu, sannan ya shigar da hannunsa fil ina'i fa masaha bi rasihi, ya shafi kansa, fa aqbala, ya fiskantar, biyadaihi, da hannayensa, fiskantarwa gaban goshi ne nan kenan. Wa adbara, sai yayi bihima, sai yayi baya da su har ƙeya kenan. Summa adkhala yadahu, sannan ya shigar da hannunsa fil ina'i a wannan kogon, fa gasala, ya wanke rijilai kafafuwansa. Yace haddasana Musa, Musa shi ma ya ba mu labari, kala ya ce haddasana Wuhaibun, kala ya ce masa ya shafi rasa kansa. Wannan ruwayan ta samu ruwaya daban-daban kenan. To shi muka da wani lokaci akwai wasu abubuwa idan babu musalau ko na faɗe shi ba zai muku amfani ba. Kamar irin wannan ka'idan ya ce Musa ya bashi labari, kamar muka ce akwai ka'ida abun nan na kasira, kamar da muke bayani mutaba'atul qasira da mutaba'atul tamma ko da mutaba'atul wasida. Kaga irin wannan ko an faɗa tunda mutum bai da ka'ida na abun nan ba zai iya gane shi ba. Kaga na ya ce wa haddathana Musa kala ya ce ɗin nan wannan akwai mutaba'a ne, amma ba kawo magana mutaba'atu ba, amma mutaba'atul wasida ne aka kawo shi. Amma kaga ba za ku iya gane ba tunda shi din ba ibada za ka yi da shi ba, kaga mu ce kawai. Babu wudu'ir rajuli ma imra'ati wa fadli wudu'il mar'ati. Babu da ke magana akan alwalan mutum tare da matansa, wa fadli wudu'il mar'ati, da sauran ruwan alwalan mace. Fadli nan fa saura ne, kar ka je da darajan alwalan mace fa wani zai ce tunda ya saba da ayanci baka fadli fadli za ce daraja ko baka ba ne. To shi yasa kullum muke faɗa shi larabci ko karatu, wallahi kar ka yadda don kana ji larabci ka sai zaka ɗauki littafi ka saka a gaba wai kai zaka yi nazarin sa, babu. Wallahi littafin addini ya fi haka. To kaga wa fabli da wani zai ce to da falalan alwalan mace, babu. Fabli shine sauran ruwan alwalan mace, ma'ana zai alwala da shi ko ba za a yi ba. To a taƙaice zai alwala da shi. To shine zai nuna mana a nan. Yace wa tawadda Umar bil hamim, Sayyidina Umar Yayi alwala bil hamim, da ruwa mai dumi, amma min baiti nasaraniyatin, daga wata gida na wata mace, amma ba nasara ya ce, babu laifi. To wannan ko shi yake nuna mana a sai babu laifi a yi amfanin da tukwane wato kiristoci. Tafiya ne aka yi, sai na Umar ya samu ruwa, sannan kuma a gidan wannan mata ruwan dumi, an ce lokaci ana sanyi ne, sai ta kawo kuma ya alwala da shi, babu laifi a kansa. To wannan shi ne kenan wannan yake nuna mana. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عبد الله بن عمر أنه قال كان رجال والنساء يتودؤون في زمن صلى الله عليه وسلم جميعا. Yace Abdullahi Yusuf ya bashi labari, Malik ya bashi labari daga Nafi, daga Abdullahi Ibn Umar, annahu cewa shi ya ce kana rijalu, mazaje ba su gushe ba, wan nisa'u da mata, suna alwala lokacin sallama jami'an guri guda, kafin a sauka da aya na hijabi fa. Ku fahimta yawwa, ina fata ana fahimta. Amma daga baya kun ga haka ba kowace mace tana gida ba. Ummu Zukaina wanda na manta da aka sauka da ayan hijabi tana tsaye a kasuwa, tace ba za ta motsa ba sai an kawo mata hijabi, ba wanda zai sake ganin ta. To akwai wasu hadisai da kullum akwai hadisai da ake kiran su muqaddam da muakhar. Hadisai muqaddam suna da suke gabanin musulunci, muakhar kuma hadisai da ake rayuwar annabi, ƙarshen rayuwar annabi sallama. To idan irin wannan ka rikice ka ce to ga maza da musulun alwala lokaci guda, a ce maka a malam saurara, wannan hadisai na muqaddam dole ka san su, kai a ba ka kai mai ba da hadisi dole ka san su. Kamar ayoyin Qur'ani suna da wannan, akwai muqaddam da muakhar. Ayoyin Qur'ani dai zaka ga wata aya ta cikin suratul Baqara ta riga, amma wallahi fasaranta suratul Taha yake, suna nan da yawa. Shi yasa ake maka tafsirin Qur'ani bi Qur'ani nan, kun san me ana duba muqaddam da muakhar ne, wacce aya aka fara saukarwa, wacce kuma take bin baya, sai ka haɗa su sannan sai ka ba da abun nan nasu. Ina fata ana fahimta. To don haka suna alwala lokaci guda, amma kafin ayan hijabi, kafin kuma aka saukar da wa qarna fi buyutikunna, ko kafin Allah ya ce ku zauna a gidajenku, ku bauta wa Allah gidajenku. To kaga kenan a sai ya nuna mana a nan farkon musulunci, amma babu laifi a gida ku zauna ku yi alwalanku, wannan babu laifi. Jama'an fahimta ko? To da wannan shine kenan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kenan sai ya nuna mace za ta yi alwala, kaga ruwan ya rage, kai ma ka yi, ko ba ka yake nunawa ba? Shi yake nunawa ai. Ko kuma ka fara ta karasar, ko kuma ku yi gaba ɗaya, duk dai akwai sauran dai raguwar ruwan mace kam. To don haka wannan babu laifi a kansa, amma a gidaje ne ya kamata a yi. Babu sabbin nabi sallallahu alaihi wasallama wudu'ahu alal mugma alaihi, babin da ke magana annabi sallama ya kwararar da ruwan alwallansa akan wanda ya suma. In ya zo da wadu'a ruwa ne ake nufi, in ya zo da wudu'u alwallan ake nufi, don wasali na canjawa, fasara yana canjawa. Ina fata kuna fahimta da kyau. Wadu'ahu ruwansa, ruwan alwalansa akan wanda ya suma. Idan ka ce wudu shine asalin alwala kenan. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن محمد بن منكدر قال سمعت جابرا يقول جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني وأنا مريض لا آكل، فتودى وصب علي من وضوئه فأقلت، فقلت يا رسول الله لمن الميراث؟ إنما يرثني كلالة. فنزل آية الفرائض. Yace haddathana Abul Walid qala, ya ce haddathana Shu'batu an Muhammad ibn Munkadir qala, ya ce samitu, na ji Jabiran yana faɗa, ya gule yana cewa man sallama ya'uduni, ya kawo mini ziyara na duba ni, ba shi da lafiya wannan lokaci, amma ya ce wa ana maridun, alhali ni bani da lafiya, la aqalu, sannan bana iya gane komi. Fatawadda, sai alwala, wa sabba alayya, sai ya kurara mini, min waduhi, daga ruwan alwalansa. Fa qaltu, sannan sai na farfado. Aqaltu nan fa farfadowa ne fa, ina fata ana ganewa. In ya hankalta ka bai farfado ai ba zai haɗu ba. To fa aqaltu ya ce sai na farfado. Da ya farfado qultu, nace ya rasula limanin miras, waye ne zai yi gado? Kaga kenan ya farfado kenan. To shi yasa Malam suka kawo amfanin ruwa. Kaga ana ruwa ne fa. Kun ga ruwa fa yana da oxygen, ruwa yana da hydrogen. Suka ce shi ya saka asibiti wani lokaci zaka ga ana zuba mutum ruwa haka, yana da oxygen da ake kiransa oxygen da yake nan take. Akwai oxygen na first aid na ruwa wallahi. Sannan yana da hydrogen, sannan kuma yana da oxygen na phase 1 da phase 2, duka yana da shi ruwa. Ina fata na fahimta. Inda mu zamu magana akan ruwa ma kadai ya wadatar. To shi yasa hikiman da Annabi sallama ya ɗauko kenan, ruwa ya kurara masa. Ku duba Annabi Ayyub alayhi salatu wasalam, ba shekara 7 yana kwance ba, ba magan da ba a yi ba. Sai Allah ya ce masa urkub birijlika, ko Allah ya ce inda kake nan ka tona gurin da kafanka ruwa zai fita, ka sha ruwan ka yi wanka, wallahi ka yi warke. To shine kake gani idan za mu yi magana akan ruwan fadama kadai, ko kuma baka da lafiya ka je ka tona ruwa musamman a gefe, ka ce wani fa ya zama boka fa, yana tona ruwa a cikin daje. Wallahi da zaka je ka tona da yawa. Idan kuka duba tafsirul Dabari a wannan ayan da na gaya mana, ku duba wannan ayan ku gani. Sannan ku duba a Tarihul Miya, littafi ne musamman ya kusa littafin nan, tarihin ruwa. Wallahi da ciwon da ya gagara, in ka je bayan daji ka tona ruwa da kanka, inda ruwa mai kyau ne, kana sha kana wanka, wallahi zaka warke. Kai, akwai wani tabi'i mafa da ya ji wannan labarin ya ce shi kogi ma ya koma, da safe ya shiga cikin kogi, da rana ya fito ruwa ya taba shi. An ce kafin wata ɗaya ya warke. Ina fata na fahimta ko? To wannan yana daga cikin hikimomi fa na ruwan. Kaga da yayi ruwan sai ya zuba masa kawai, sai hankalinsa ya dawo. So suka ce wannan yana daga cikin first aid na ruwa ne. Ruwa duk suman da kai, in dai da sauran hankali, wallahi in ka zuba mutum zai dawo, hankalinsa zai dawo, zai shaƙi numfashi na first aid wanda yake cikin ruwa, zai farfado. Sannan ta lokacin da kake watsawan shi ruwan, sun ce yana da, Allah na da hikima, yana ɗauko wasu sinadarai ne musamman ya faɗo a kanka. Ku ko mutum ya suma ana masa bayana ka bayana yi ba, to wannan fa yake ɗaukowa. Littafi sukutu aka yi a kansa. To don haka a nan da yayi wannan din sai ya kwarara masa ruwa, ruwan da yayi ruwan alwallansa, sai ya hankalta. Ruwan da zaka gane mana ruwa na ragon alwallansa shine ya zuba masa, sannan sai ya farfado. Sai ya ce masa inna ma cewa al'amari ya rufe kalalatu, wato gado na kalala shine wanda bai da magaji, shi ne ake nufi da wannan shi gado na kalala. A dalilin sa aka sauka da wannan ayan da aka tambaya na gadon shi kalalan din. To don haka kaga ya hankalta har ya yabu nan. To wannan kuwa yana nuna mana Annabi sallama ga ruwan da ya zuba wa marar lafiya ya tashi, wanda ya suma. To wannan kuma yana nuna mana ko mutum inda kaga mutum ya suma, kuna da dama ku ɗauko ruwa ku watsa masa, ba sai ruwan alwala ba, wallahi zai farfado. Yana da littafi musamman akan ruwa, akwai shi wannan. Sannan kuma akwai ma wanda ma na fitar bai da ina ba, shi ma na fitar da shi akan ruwa zalla. To don haka bayanin sai na ruwa yana da faɗin gaske, tunda ba shi ba kar mu bata lokaci a kansa. Ina fata ana fahimta. Amma duk wanda ya kasa motsa, na gaya mana ya je ya nemo ya tono ya gani, ya ga ikon Allah. Allah ya samu dace. Babul ghusli wal wudu'i fil mikhdabi wal qadai wal khashabi wal hijara. Babi da ke magana akan wanka wal wudu'i da alwala fi mikhdabin, cikin akoshi da aka yi shi wato da abun nan da duwatsu, ko akoshi da aka yi shi da abun nan da dalma. Don mikdab shi ma aka ce idan ya zo haka ba bambanta shi ba, to ana iya maka shi akan wani guri kamar yadda muka yi da wannan ɗazu. Wal qadahi haka nan kuma da akoshi. Akoshi wani iri ne? Duk abun da yake na akoshi, ko wanda aka yi shi da dalma ko wanda aka yi shi da duwatsu, duk yana iya ɗaukawa. Wal khashabi, sannan kuma da akoshi da aka yi shi ko da itace. Wal hijarati, sannan da akoshi da aka yi shi shi ma da wannan da hijara da wannan da duwatsu. To duka wannan alwala a kansa wannan babu laifi. Kamar yanzu mu dai muna da daro iri-iri, akwai na roba, sannan akwai na ƙarfe, sannan akwai na dalma ko. To wannan shine kenan. To miqdab haka yake shi din. To shine za nuna mana irin alwala da na sallama, wanka ko alwala a kansa, wannan babu laifi a kansa. حدثنا عبد الله بن منير سمع عبد الله بن بكر قال حدثنا حميد عن انس قال حضرت الصلاة فقام من كان قريب الدار إلى آلي وبقي قوم Fa utiya sallama bi miqtabin min hijaratin fihi ma'un fasagura miqdabu an yafsada fihi kaffahu fatawadda alqawmu kulluhum. Qulna kam kuntum? Qala 80 wa ziyada. حدثنا عبد الله بن منير سمع ياجي عبد الله بن بكر قال حدثنا حميد يا باشي لاباري daga Anas ibn Malik kala ya ce hadarati salatu, sallah ta halarto. Wata ruwaya an ce sallar la'asar ne, kamar ruwaya na Muslim kenan. Yace fakama man kana qaribat dari, wanda gidansa yana kusa da masallacin ya tashi zuwa ga iyalansa saboda ya alwala ya dawo masallaci. Wa baqiya qaumun, sai wasu kuma suka zauna wanda gidajensu yake nisa suka zauna. Sai ka zauna sallah bi miqdabin min hijaratin, da wato akoshi min hijaratin na duwatsu. Kamar da na gaya mana ɗazu, in aka sake kalma to tana neman majoni, tana neman mudafun ilayhi ne. To shi yasa kaga yanzu akoshi ya nuna mana a sai na duwatsu ne. Na duwatsu aka zo aka kawo, fihi ma'un, akwai ruwa. Fasagura, sannan sai ta kankanta, ta yi ƙarami. Man sallama akan ya sa hannunsa a ciki, wuyan din yayi ya matsu sosai. Fatawadda alqawmu kullu, mutane gaba ɗaya sai suka yi alwala. Kunna, muka ce, kam kuntum, ku nawa ne? Kala ce 80 wa ziyada, mu 80 da wani abu, ma'ana ta yi kankanta. To wannan hadisin tana da hadisai kusan uku wanda suka mara masa baya. Kaga nan ya kawo ya nuna mana a nan. A kawatar waya na Muslim wanda za mu duba wani yankinsa a nan, har yake cewa fara'aitu, na gani ruwa yana bulbula a hannunsa, da haka sallama da sai ya saka hannunsa a gurin sai ya cire. Ina fata ana ganewa ko? To wannan kenan. To shi yasa wani ya ce wal ma'u jarin fi anamili Ahmad, ya ce yana daga cikin muza annabi sallama na ga ruwa yana kurara a hannunsa. Shi kuma ya yi littafin waƙe ne, amma littafin gaba da hadisai ne a ciki. Haka kaga yanzu ya ce wal ma'u jarin fi anamili Ahmad, ruwa yana kurara a hannun annabi Ahmad. Aina ne? Kaga ga hadisin nan ai mutum 80 ce na ga ruwa na bulbula, haka da yasa hannunsa ruwa na bulbula. Yace wa min zaka taksiru qalili bi masiya, daga cikin albarka na sallama abu kadan ya taba sai ya yawaita. Ha, ba ya taba hanzan dabba Ummu Mabadin ba? To shine wa min zaka taksiru qalili bi masi, idan ya taba abu kadan sai ya yawaita. Yace man zallazi ya ula Muhammadin, ya ce kai ba taba samun wanda zai samu ga ido ka annabi Muhammad ba, kaga babu shi. To shi kam idan ka bi gaba zaka samu duk gaba ɗaya hadisai ne. Yace wa qad udda aidan qad surata Ahmad, yake kuma ana kirgawa hakan nan yanke cibi annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya zo shi cibiyan sama a yanke yake, ba da yanka masa. Kaga akwai hadisi a kansa duka. To irin wannan waƙe ake buƙata ma duk wanda ka ɗauka samu hadisi a kansa, amma ba wai kai na son ranka yadda kake so ba. Na son ranka wannan babu laifi fa, muddi idan babu zage-zage, babu tozarta annabi, babu tozarta Allah, duk wannan babu laifi. Zaka iya kai creating naka, wannan babu laifi a kansa. Ina fata an fahimta ko? To don haka wannan shi ke nuna mana a nan ya daga cikin nan muji annabi sallama abu kaɗan in ya taba yana yawaita saboda albarkan hannunsa. To don haka wannan ya nuna mana gashi ne da suka yi alwala a nan, ga yanayin asalin abun da aka kawo. Ko karantar da mu abun da ake alwala da shi ko da mai kalan ƙarfe ne babu laifi, muddi idan ba najasa ba ne. Shine abun da zan fahimci hadisin ɗin nan. Sannan ko an nuna mana sallama hannunsa yana da albarka. Ina fata ana fahimta ko? Yawwa, in ya sa abun yana yawaita. حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا بقدح فيه ماء فغسل يديه ووجهه فيه ومج فيه. حدثنا عبد الله بن علاء قال يتي حدثنا محمد بن علاء قال يتي حدثنا أبو أسامة يا با ملاباري عن بريد دغ بريد دغ أبي بردة عن أبي موسى دغ أبي موسى أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا سلم يا كرا بقدحين an kawo masa akoshi fihi man akwai ruwa a ciki. Fangasar sallama ya wanke dai hannayensa wace da fiskansa fi a ciki, wa majjasar sallama ya tofa a ciki. Nan kuwa bakinsa kenan ya tofa a ciki saboda albarkan da ke ciki, nan ma sai ruwan ya yawaita. Ina fata ana fahimta. To don haka na sallama komai nasa gaba ɗaya, komai nasa gaba ɗaya, komai nasa gaba ɗaya albarka ne. Ku duba hatta guminsa fa, guminsa Ummu Sulaimin da ta ajiye gumin da ke jikinsa, an ce ba taɓa kwanta da turare, don ta taɓa fitowa da shi aka ji kamshin da ba taɓa ji ba, ya ce kamshin Rasulullah kenan, ya ce gumin sai da ya kunta na ɗauka nake ajiye, take ajiye shi da shi.
To kaga kenan wannan shi kuma da bayan mu'jiza abun nan kaga daban yake. To don haka to wannan kuma har dai ya nuna mana an kawo bi kadahin da akushi, amma ba san wani irin akushi ba ne. To duka nuna mana irin ababe da ake alwala da su. Annabi sallama yayi alwala da irin wa'annan ababen. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي سلمة قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد قال أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرنا له ماء في تور من صفر. Kun ga wani hadisi na ruwa Abdullahi ibn Zaid ɗazu, kaga hadisi guda biyu ka karanta kuma ruwaya daban-daban. Abdullahi ibn Zaid yanzu yake ba da labari, man sallama ya zo mana muka fitar masa ruwa, wato fi taurin min sufrin. Kaga mun fitar masa daga akushi amma na dalma ne. To kun ga kaga nan kuma ya ƙara fitowa ƙarara. Fatawadda, annabi sallama yayi alwala, fangasala ya wanke wacce fuskanta salatan wa yadayhi maratayn maratayn, ya wanke fiska sau uku amma hannu sau biyu, sannan wa masa ya shafi birasihi kansa, fa aqbala bihi wa adbara, ya fiskantar a gaban go sannan ya maida daga baya, sannan kuma bai mayar a gaba ba. To kaga duka hadisin kusan ɗaya ne da wanda ya gabata. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عائشة قالت، عائشة take cewa lamma thaqula nabiyyu, yayin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsanani, yayi nauyi, washtadda bihi wajhu, sannan ciwon sa din yayi tsanani, ista'adana azwaj masala, sai ya nemi izinin iyalinsa fi ayyumari da fi baiti, akan yayi jinya nan a ɗakina. A sake nan kana da mata guda biyu ko uku ko huɗu, to kana so ka yi jinya a ɗakin wata, to dole sai ka nemi izinin sauran. Eh, wannan haƙi ne. Kaga na sallama da kansa ya nuna mana kenan. Wasu suka ce lokaci yana ɗakin Zainab dai, ruwaya ya zo daban-daban, amma Allahu alamu kawai. To Aisha take cewa yawa fa adhinna lahu, sai suka masa suka saurara, suka ce babu damuwa, ya nemi duk inda yake so kawai a gidan ya je ya jinya. Fa kharaja nabi sallallahu alaihi wasallam, ya fito bayna rajulai, tsakanin mutane guda biyu, takhuddu rijlahu fil ardi, kafafa guda biyu da aka ɗauko shi suna jan a ƙasa saboda ya musu nauyi, su yara ne. Baina Abbasin, tsakaninsa da Abbas, wa rajulu akhar, da wani mutum daban. Wani mutum daban na an samu saɓani. A ruwaya na Muslim shi ka ya ce Fadl ibn Abbas, ba Abbas ma da kansa. A wata ruwa kuma suka ce Usama ibn Zaidin ne. A wata ruwa kuma aka ce Sayyidina Ali ne. Ruwaya na Bukhari kenan. A taƙaice da wallahu alamu. Kala ce, kala Ubaidullah ya ce fa akhbartu Abdullah ibn Abbas, wato fa akhbartu Abdullah ibn Abbas, sai na Abdullah ibn Abbas labari. Fa kala ya ce atadri man rajuli akhar, ka san waye ne mutum na biyu? Kuntu nace la. Kala ya ce huwa Aliyu, ya ce Aliyu ne. To kaga ne yake nuna mana idan Ibn Abbas ne to shi da Ali ne, idan kuma ba shi ba to Fadl ibn Abbas ne da Usama ibn Zaidi. Ina fata na fahimta. Amma kaga shi ga abin da ya faɗa. To idan kuma ba haka ba to Fadlu din ne da Aliyu, ko kuma shi Usama ibn Zaid, ko kuma shi da Aliyu, don an samu ruwaya sabayin daban-daban. Wa kanat Aisha radiyallahu anha tana ba da labari, to hadis tana ba da labari anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama lana sallama kala ya ce ba da ma dakhala baitahu, yayin da ya shiga ɗakinta, washtar da wasu, sannan kuma ciwon yayi tsanani. Na ma za ku ga amfanin ruwa a nan. Annabi ya ce hariku alayya min sabbi kirabin, ku kwararo mini min sabbi kirabin, wato daga salka guda bakwai na ruwa, lam tulal, wanda ba a buɗe kansu ba, wanda ba a buɗe su, ma'ana salka irin jollo da ake yi da na ruwa amma na fata ne, amma ku nemi guda bakwai wanda yake a rufe, wanda yake a rufe, saboda in yana rufen nan, nan ma malai sun karantar, suka ce idan har yana rufe hannu bai taɓa ba zai ɓaci ba. Sannan kuma tunda yana rufe yana tare da sinadaransa 100%. Nan ma suka ce annabi ya koyar amfanin ruwa. Za ku ga shi ma da kansa bayan ya yi wa wani, to shi da kansa ya ba da umarni a masa, sannan kuma shi ma ya farfado. A lokacin ya yi tsanani har hankalinsa ɗin ya gushe, ya ɗan bar jikinsa. To yana so ya koya mutane ruwa yana da muhimmanci sosai. Ya ce lam tuhulal, wanda ba a warware wato aukiyatuhunna, bakinsu ba, ko kuma maɗaukinsu. Aukiya shine abin da ake ɗaure bakin ɗin. La'alli Ahadu ila nas, ya ce haƙiƙa ina so in yi wa mutane bayani. Ahadu bayani ne. Yanzu alƙawari, kai alƙawari ba kai bayani ba? Tambaya nake. Eh, zan maka alƙawari ban maka bayani ba, zai yiwu? To kullum nake nuna mana wasu harufan nan fa dole dole ne yadda fuka suka dole a bi su haka. To shi yasa a littafin Talbisul Iblis na Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa akwai ahli sunna yan bidiya, shine ahlu zahiriya. Su inda ba a zahiri ka fasarta ba, don da ya kasa yan bidiya kashi 37 da yadda Annabi sallama ya kawo, ya ce ƙarshen da akwai ahli sunna masu ma yan bidiya ne, wada ma'ana wajen kalmomi. Yanzu wani dole ka ce masa watakila zan muku alkawari ko? To ka taɓa alkawari da ba a furta ba? Tambaya nake. To suka ce wani wasu abubuwan idan suka so dole ne ka ɗauko asalin ma'anan su ka ɗora a kalman kawai don ya fita. Ya ce la'alli haƙiƙa ni ahadu ila nasi, zan yi wa mutane alkawari, alkawarin magana. Ina so yi wa mutane magana da za su fahimta. Ina fata na fahimta ko jama'a? To wannan kenan. Yace da ya faɗi wannan magana, ya ce wa ujlisa, sai aka zaunar da shi fi mikhdabin, a cikin babban daro nan kuma zaka ce na akushi, mikhdab babba ne, li Hafsata, sannan kuma na Hafsat zauji Nabi sallama. Sun maɗafikna, sannan sai muka shiga, nasubbu alaihi min tilkal qirabi, muna zuba masa ruwa daga wannan salkokin, hatta dafika, har ya farfado. Kun gani, kaga nan ma aikin ruwa kenan. To yushiru ilaina, yana nuna mana an qad fa'altunna, haqiqa kun aikata, haqiqa tamman sun aikata. Sun makarar, sannan sai ya fito ilana zuwa ga mutane. Ka kenan kaga zai jiye musu bayani kenan. To don haka wannan shine kamar misali za'ama allazina kafaru. Asalin kalman za'ama ai riyawa ne ko? Eh, to a nan ba za ka ce riyawa ba. Kafirai sun furta za'ama allazina kafaru an lan yub'athu, suka ce su ba za a tashe su ba. Ko kaga za ka ce to su sun riya ba za a tashe su ba. Amma duk inda ka samu za'ama to ya kamata dai ka fasata shi da ba da takallama su daga sun yi magana ne, ba za a tashe su ba. To kamar misali aqala Allahu, aqala magana ne, yafiya ne ai. Aqala Allahu asaratu, Allah zai yafi, kaga magana ne. Ina fata na fahimta ko? To da ka wasu kalmomi na dole idan ka same su to ka ba su haƙƙin su da asalin yadda aka fasata su, nan ne zai iya fita yadda ake buƙata. Sun makarar, sannan ya fito ila nasu zuwa ga mutane, ya zo ya musu bayanin da yake so ya musu. A nan kaga nan kuma abun da ya nuna mana a nan kwano da aka zaunar da shi, sannan kuma amfanin ruwa. Duk wanda ya suma yana buƙatar ruwa ne, a ɗauko a watsa masa, a watsa masa, to da ikon Allah insha ta'ala zai tashi. A wata wasu ma wasu kuma suka ce a sabatu kirabin ɗin nan a nemi ruwan koguna guda bakwai, wasu fa suka faɗa. Amma kaga nan ka ya zo mana da salka ko? Ina fata ana fahimta. To don kowane kogi ma da albarkarsa da yadda yake. Ina fata ana fahimta ko? Kaga ana idan kuka duba akwai magana ma akan Zamzam ko? Amma kaga sallah bai ci a nemo Zamzam ba. Yana sai nuna mana a sai ruwan da ke amfani da ke warkarwa ba sai Zamzam ba. Yanzu ruwan saman nan akwai littafin da ke shi kuma akan ruwa ne, zallar ruwan sama aka yi shi. Don ni da wuya damuna ta yi ruwan da ya ban sa irin jarka 10 na kai ina aje da shi. Duk wani ciwo da ka sani ba za ka iya warkar da shi. Ina fata ana fahimta ko? To tunda ba magana muke akan sa, bari mu yi gaba. Ba zai hana nan gaba in kuna so mu zo mu baza koli akan ruwan zalla, akan ruwa dai. In ruwan rijiya kake so mu yi karatu kansa, bana tsoro. Idan ruwan geriyo sai mu yi magana akan sa. Allah sa mu dace. Babul wudu'i min at-tauri, babi da ake magana min at-tauri akan akushi. Kaga nan ko ya zo akan akushi ne, amma ba a san wanne ba, na dalma ne ko na duwatsu. To bari mu ga abin da hadisi zai nuna mana. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثني عمرو بن يحيى عن أبيه قال كان أمي، ya ce baffana bai gushe ba, yukthir min alwudu'i, wato yana yawaita ruwa wajen alwala, yana zuba ruwa. Qala li Abdullahi ibn Zaidin, da ya ga yadda ake zuba ruwa sai ya ga Abdullahi ibn Zaidin, akhbirni, do Allah sanar da ni ko koya mini ko ba ni labari, kaifa ra'aita nabi sallama, ya kaga nabi sallama yake alwala.
Jama'a kun fahimta? Kaga da ya ga yadda ake zubarwa kenan, shi yana so ya gane alwala haka ake zubarwa ko yaya. Wannan yana nuna mana muhimmancin kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam fa. Kaga su suna so su gane ya Annabi yake yi, shi ma zubara yake ko ba zubara yake ake ba. Fada'a bi taurin, sai ya gira a kawo masa akoshi min ma'in a cike da ruwa. Fa kafa ala yadaihi, sai ya karkatar akan hannayensa, sai ya zuba ruwan. Fa gasalahu ma, sai ya wanke su salasa mirarin, sau uku. Summa adkhala yadahu, sannan ya shiga ransa fittau da cikin akoshin. Fa marmada, ya kurkure baki, sannan wasu, sannan kuma sai ya face sau uku. Nan kuma min garfatin wahida, daga kamfata ɗaya. Kun ga hadisin nan ya zo ko? Kun ga shine a farko, yanzu gashi nan ya zo kamfata ɗaya. To duka wannan kada mutum ya rudu, babu laifi a kansa. Summa adkhala yadahu, sannan ya shigar da hannunsa. Faqtarafa biha, sannan ya kamfaci ruwa da shi. Fangasala, ya wanke wacce fuskansa sau uku. Summa gasala, sannan ya wanke dai hannayensa zuwa ga gwiwan hannu sau bibbiyu sau bibbiyu. Summa akhadha, sannan ya ɗauki biyadi hannunsa. Fa masaha bihi, ya shafi da hannun din rasa kansa. Fa adbara bihi, ya mai da baya da shi. Wa akbala, sannan ya gabatar da shi kuma ya maida shi ta gaba. Kaga wannan ruwayan ko ya nuna maka yayi gaba da baya, ko baka ba ne? Kuma kaga hadisi da ko mutum ɗaya ne haɗa zo ake mai tambaya. A sai kenan duk tambayan da aka zo yanzu, idan kuka duba ruwaya na farko ba Khalid ibn Makhlad ba ne, ko baka ba ne? To ka kowane ruwaya da wanda ya ruwaito, to sannan kowane kuma da yadda yake ba da amsansa. A sai kenan babu laifi ga masani wanda ya zo maka tambaya a wannan hadisi ɗaya ne, sai ka jawo masa wani hadisi kuma da ka ce masa annabi ga ya yayi wannan ma. To wasu malaika suka ce a'a, ya karanto hankalinsu ne, kowa da irin yadda ya dace ne, haka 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 ya musu. Kaga masu basira kenan, ma'ana ya karanto su kowa ga yadda ya kamata yi, sai ya ba su hadisai din a yadda ya zo. To don haka a sai wannan babu laifi kenan idan aka ta kasance ga yadda ya kamata kai alwala. Faƙala ya ce haka zaka nan ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ta haka na ga annabi sallama yake alwala. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن ثابت عن انس ان النبي صلى الله عليه وسلم دعا بإناء من ماء. Lana sallama ya kira a kawo masa ruwa min inayin, daga cikin wani koko na ruwa. Fautiya, sai aka zo masa bi kadahin, wato da akoshi raharahin mai faɗi, fi shan akwai wani abu daga cikin ruwa, akwai wani abu na ruwa daga raharahin mai faɗi ne, ma'ana mutawassi'un. Yace faqad kana lahu baitu rarahun faqad fuza bi fawzil azim. Suka ce duk wanda yake da gida rarahin mai mayalwaci, shi ka ya samu babban rabo kenan. Wani mawaki yake wannan magana. To kaga raharahin faɗi ne, fihi shay akwai wani abu na ruwa. Fawada'a asabiyahu fi masala, sai ya saka hannayensa a ciki. Qala Anas ya ce faja'altu, sai na ga anzuru, ina gani idal ma'i, na ga ruwa yana fita a hannayensa. Ka gani kenan, hannu mai albarka kenan. Shine wal ma'u jarin fi anamili ahmadi labbahu dabbun summa saddaqa basahu mafi wa misu nabiyyi Muhammadin. Wannan kenan. Wa nasudu bainahum bisudadi ahmadi, duka kai kawo fa. Ka kenan wannan shine albarka kenan. To wannan shine wannan shegin da yake kokoyon sa Musailamatul Kazzab. Shi kuma duk abin da annabi ya ce shi ma annabi ne sai yayi, irin su Aswadul Ansiyu. Ƙarƙashin mujiza da karama da ihana aka kawo abin da suke yi su kuma. In ya gane shi ma sai yayi, amma kuma abun ya fi ƙarfinsa. To don haka sai ya ce yana daga cikin kara sallama suka gani, ya ce ina ganin ruwa yana bulbula hannayensa. Kala Anas ya ce fa hazartu, sai na kimanta manta wadda amin wanda suke alwala da wannan ruwan, tun daga shi yana da faɗi amma ruwa kaɗan. Ya ce ba damuwa a kawo. Ya ce ma baina 70 ila 80, tsakanin mutum 70 zuwa 80. Ina fata ana fahimta. To kaga a nan mujiza ne sallama ya nuna mana ƙarara yadda yake yi annabi sallama, gashi nan kenan. Allah ya samu dace. Babun wudu'i bil muddi, babi da ke magana a yi alwala bil muddi, wato bil muddi shine ruwa da ke cikin tafin hannu, shine muddi kenan. Tafin hannu ɗaya ko guda biyu, wanne ne ɗaya? Ai ɗaya ne ake ce ai. To wannan shine ko kuma wannan shine muddaini? Asalinsa shine haka guda biyu shine ɗaya.
To wannan shine kenan. To yin alwala da irin wannan, kaga duka dai ana ƙara nuna mana, yace kana ammi yuksiru kenan na baya yana yawaitawa. To shine ake nunawa Alaihi sallam yayi alwala da irin wannan. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مسعر قال حدثني ابن جبر قال ya ce samitu Anas, naji Anas ya kula yana cewa kana na sallah bai gushe ba, yaktasilu, yaksilu yana wanka, au kana ko kuma kasa yaktasilu, ko kuma in yana wanka, yaksilu yana wanka ko kuma in yana wanka, bisa'i yana wanka da sa'i ɗaya, ila khamsata zuwa ga wato abun nan guda biyar, zuwa ga amdad guda biyar, ga muddin guda biyar. Wa yatawaddau, sannan ko yana alwala bil muddi, wato da muddi ɗaya. In wanka ne sa'i ne guda biyar. Sa'i guda biyar yana ɗaukan abun nan nawa, muddi nawa yake ɗauka kowane sa'i? Na yawwa, haka ne yake ɗauka. To shine amsati amdad, wato shine da asalin sa'i kam. Sannan yana alwala kawai da muddi ɗaya, ma'ana wannan guda biyar yana iya yin wanka da shi, saboda hannunsa, abun nan jikinsa yana da laushi, ba kamar irin jikinmu ba. To wannan kenan. Kalmar kuwa yana nuna mana za ka ɗauki ruwa ne daidai jikinka. Misali kamar yanzu ko a gawairi don ka duba a alwala za a ce maka bila haddin, wa taklilu ma sai ce maka bila haddin, amma da yawa ba a gane ba. Dama kullum abun ba karatu ba ne ganewa. Karantar da ruwa amma ce ka babu iyaka, ko baka suka kawo ba, amma ba daga ka daga sai ce ai an ce wa taklil da karantar da ruwa, sai ce to mala an ce kuma bila haddin, ba tare da iyaka ba ai. To wani zai iya yin alwala da wannan, wani kuma sai wannan guda biyu, kaga shine haddin, wani kuma guda uku, wani kuma guda biyar, wani kuma zai alwala ma wataƙila ko da jarka. To ka gani, kaga wannan, kaga abun da zai iya kenan. To Allah ya samu dace. Sai babul masi alal khuffaini, babin da ke magana yin shafa akan kuffofi. Kufi an samu saɓani akan sa a wannan zamanin, amma idan aka duba bisa hadisai wasu sun fata tashi da sos da muke saka wannan, amma asalin kufi akwai shi, akwai shi yadda takalminsa. To saboda kowane mutane, sannan kuma wani abu mu a Najeriya ba mu san fasarta shi ba, dole sai ga waɗanda annabi magana a garin su, ko ba ka ba ne? Akwai wasu misali ko da fasaran Qur'ani da wasu kalmomi, idan mutum yana yawan duba, mai yawan bincike fa, zaka ga wasu fassarori na Qur'ani a ƙauye ake neman sa, irin mata'ul hayati duniya, irin allan yahura ɗin nan gaba ɗaya fa kidimewa aka yi a gurin. Suka ce ba su gane me ake nufi da mata'ud duniya, ba su gane ba. To suka ce to yanzu za su je su nemi asalin inda aka san yaren a gane. Haka fa suke, haka ba aka fasara mana Qur'ani fa, hatta ko hadisi haka aka gane su. Shikenan, na manta sunan wannan, ya ce to shi fa zai je ƙauye, ya san su Larabawan gaiyo suna da sun san yadda abin da suke yi. An ce wata ruwaya an ce yayi wata ɗaya, wasu aka ce kwana 40, wasu suka ce sati ɗaya, wasu suka ce yayi gamon katar, yana zuwa yana samun Allah ya gani yansa don suka kada ya daɗe. An ce sai aka ga kare ya ɗauki wani tsumma yana gudu, sai ji yaro yana cewa ya ummahu aka dal kalbu mata, ya ce tab ga abun da nake nema, sai ya bi kare da gudu. Kare nan fa ya ga in bai sake ba za a bar shi ba, in da ba za a bar shi ba, sai kare ya yadda wannan tsumman kawai, sai ya ɗauko ya dawo musu, ya ce to gashi na mar muku, ya ce kai mutanen birni za ka ɗauki tsummar haila? Ya ce a shi kenan, a sai tsummar haila ne, ma'ana duniyan gaba ɗaya ba ta wuce tsummar haila ba. Ka gane? To kaga su sun kasa gane me ake nufi da shi. Ya ce a, ya ce ya samu fa, sai ya dawo ya gaya musu, sai ka rubuta kuma a tafsiri. E mata'ud duniya, abun jin daɗin duniyan gaba ɗaya da muke ji muke haɗaman gaba ɗaya, wallahi ba wuce tsummar haila ba ne. Suka ce a kiyama idan aka kawo masa, in aka kawo maka duniyan gaba ɗaya da abun da kake tarawa gaba ɗaya, tsummar haila ta fi daraja ga wanda bai fahimci addininsa ba. Ina fata ana fahimta. Haka irin Allah yahu suka kasa ganewa, nan ma ka tura wani ya tafi, shi ma an ce yana zuwa shi ma ya samu gamun katar ɗinsa, sai aka ɗauki kibiya aka jefa sama, sai ce Allah yahura, kamar kibiyan nan ba za ta dawo ba. Ta ce a ya gane, a sai yahura ɗin nan dawowa ne. To a cikin hadisai ma akwai irin wannan da yawa fa, misalai da yawa. To shi yasa wani abu ka bar waɗanda suke gurin su fasarta maka. Ina fata na fahimta ko?
To shi yasa wasu abubuwa da dama zaka ga a gansu din, to sai a jira a asali. Shi yasa Kitabul Magazi na Imam Bukhari, littafin da muke karantawa, shi Isaga da ya rubuta Kitabul Magazi, aka ce sai duk da aka yi yaƙi sai da ya je guraren, sai da ya je fa duk inda aka yi yaƙi Khaibar duka sai da ya je kafin ya rubuta fa. Saboda me? Ai in ba zai iya gane ko ya samu labarin yadda yake buƙata ba. To amma kaga yanzu abu ya zo mana an samu saɓani, a ce a ai ba a safa akan sos, ko ba haka ba ne? Eh, to ni ma da ina akan wannan ra'ayi, ba a safa akan sos, ina fata na fahimta. Amma fa na sauka saboda kuma dalilai da na karanto na gaya mana, ina fata na fahimta. In ka ga dama ya shiga a ranka ka shafa a kansa, idan ko kaga ba za ka iya ba to ka bari sai ka samu fata fata, ina fata na fahimta. To saboda wani abu dole sai ka bar wanda suke gurin su suka san yadda aka saukar da karatun a can, a can karatun ya taso. To Allah ya samu dace. To shine shafa akan shi sos ina ko lokaci yayi ne kam? To ko ai sai ku tsayar, ina ga sai mu tashi a kansa. Abinda muka gane Allah ya ba mu lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.